Al'amarin Maryam kashi na 41. To alhamdulillah, ‘yan gidansu ma duk sun zo, bata san cewar Momi ta zo ba sai da ta fito falo ta tarar da ita a zaune. Littafi da ya gabata inda muka kwana kenan kashi na 40 wato. A halin yanzu cikin na 41 za mu ci gaba. Maman Kairat tare da ni ɗan Hamza nake cewa a yi sauraro lafiya. Take ta matsa jikinta ta gaishe ta. Momi ta shafi kan Mimi da ke ƙasa ta ce, "Lafiya lau Mimi, ya mijin naki?" Ta amsa kana ta gaishe da matar ƙanin Daɗi da ke kusa da Momi kenan. Lubuna da ke zaune a kan dining ta ce, "Don Allah Anti Mimi, ki goya yaron nan tun da fita zaki, ni ko na goya shi ba zai bar ni in zauna ba." Mimi ta karɓe shi ta goya shi ta yi waje, a ranta ko tana jin daɗin girmamawan da ƙannen mijinta suke mata duk da dai sun girme ta. Amma tun daga kan Audu zuwa Auta Little ko babu mai faɗar sunanta kai tsaye, sai dai su ce Anti Mimi ko matar yaya. Tana ta aikin juya kayan cikin nan da ya kusa soyuwa, yaron ya yi bacci, ta koma falo ta kwantar da shi ta fito. Habib ɗan wata cousin ɗinsu ne nan, Habib kai, eh, dan wata cousin ɗinsu ne, yana kuka ta karɓe shi ta goye shi ta fice da sauri. Momi dai da kallo take binta duk inda ta yi. Momi ta juya da kallonta zuwa gurin Hajiya Hauwa fatalar da ta ce, "Hauwa, gani nake kamar yarinyar nan ciki ne da ita ko?" Da rashin fahimta a fuskanta ta ce, "Wa kenan? A ce kenan Anti Halima?" Ta yi ƙasa da murya ta ce, Maryam matar Bature mana." Ta ce, "To bara ta shigo na gani, domin ni ban kula ba, amma in kula in ciki ne sai mu kula ai, ko sati ɗaya ne za mu gane shi." Mimi na shigowa ta kwanta Habib wadda ya bacci ta miƙa wa uwarsa shi ta ce, "To karɓe shi, baccinsa bai yi nisa ba saboda hayaƙi na dawo da shi." Ta karɓe shi ta ce, "Na huta da rigimarsa." Hajiya Hauwa ta tsura wa Mimi ido har ta fice, ta dawo da kallonta ga Momi ta ce, "Tabbas wannan ciki gare ta, baki ga yadda ta dashe ta yi fari fau ba. Anti Halima, ya kamata a ce kin gane Maryam ƙaramin ciki gare ta." Momi bakin ta ya kirbuwa ta ɗauko waya ta tura wa Mama text wanda bata zo gidan sunan ba abin farin cikin da ya same su. Mama na ganin saƙo kuwa ta kira Momi da farin ciki. Tana gama suyar nan kuwa na hanjin nan ta zubo a plate ta wuce ɗakin ya fata ta baɗe shi da yajin daddawa, yatsun yawunta na ta kan tsinkewa, sam ta manta da zancen cikin da ke jikinta wai kar a gane. Ta fito falo ta zauna tana ci. Lubuna ta fara ci. Wannan abin da ta yi ne ya tabbatar musu abin da suke zargi. Tana gamawa ta miƙe ta fice. Anti Zainab na gidansu ta ce, "Mimi, goya mini mama na tun da fita zaki, bacci take ji." Mimi ta miƙa hannu za ta karɓe ta, Hajiya Hauwa ta ce, "Da Allah ku ƙyale ta ta huta, ita da ba ta da ƙiuya tana ta aiki, ita ma ku bari ɗan da ke maran da ya yi ƙwari, amma kuna ta jibge mata abu guri guda kun taru kaman kayan wanki ba ku son aiki." Mimi na jin haka ta fasa karɓar yarinya ta yi bedroom da sauri. Lubna ta kalli Momi ta ce, "Dan Allah Umma, ciki ne da ita?" Hajiya Hauwa ta ce, "Da gaske kuwa ciki ne da ita, ba ku ga sai kwaɗayi take ba Yasmin." Nan take falo ya ɗauki sowar murna, Mimi na da ciki kamar ita ce mace ta farko a zuri'arsu da ta fara ciki. Ana cikin haka almajirin gidan Anti Fati ya dawo da aikin da Mimi ta yi masa na sayo mata gwaiba. Yasmin ta karɓa ta yi ciki inda ragowar suke. Tana zuwa ta ce, "To mai ciki, ga saƙonki, yaron da kika aika ya dawo bai ganki ba." Mimi ta ƙunshe kai tsakiyar cinyanta cikin jin kunyan duk yadda aka yi yadda take ta kaffa kaffa kar su gano, sai da suka gano. Duk wanda ke ɗakin ya zuba mata ido har da mai jego Fati. Yasmin ta tabbatar musu da gaskiyar zance ta hanyar faɗa musu abin da ke faruwa, babban magana, abin da ke faruwa da abin da su Momi suka faɗa. Nan suka yi ta murna. Fati ko tsurawa Mimi ido ta tana so ta fahimto ta gano cikin da aka ce Mimi na da shi. Yasmin ta matsa jikin Mimi ta miƙa mata ledar goba ta ce, "Congrats Maryam, in dai mace ciki ne da ita ai abin murna ne, muddin kuma cikin nan mace ne to na yi wa Adil in kamu dan da ke da Bature kolon da za ku bayar in kun tashi haihuwa fiyo za ku haifa wadda sukan zamo abin so ga kowa." Fati ta katse ta da cewa, "To Anti Yasmin, Daɗi ya riga ki tun kan cikin ya samu yake ya riga ya kamu." Nan aka sa dariya inda Anti Adawu ta ce, "Ku ji min mata dan Allah, matan nan ba kowacce tana yi wa ɗanta na fari kamfen, babu ko kunya bare tsoro." Ta ce, "To ni ce uwar yarinya aiko, to sai wadda na ga dama zan bawa, don haka sai ku fara toshi, wadda na ga ya fi ƙoƙari shi zan bawa." Nan suka sa dariya. Anti Zainab ta shigo ta ce, "Wai da alama dai wannan bebin za ta yi farin jini, daga faɗar cikinta har ta samu samari biyu, to mu ma dai muna sa ido." Haka dai suka sa Mimi a tsakiya suna ta mata tsiya har ta ware ta bar kunyan nan. Ta cinye gwaibanta ta miƙe ta hau gado ta fara sana'ar da ta fi iyawa, wato bacci. Lokaci mai tsawo Momi.
Ta ɗauka tana leƙowa tana duba lafiyar Mimi, abinda sai da ya ba wa mutane mamaki. Hajiya Hauwa ta ce, "Lallai sirkar nan taki Halima 'yar gata ce, ban taɓa ganin sirkar da ake son ta haka ba." Bayan ta tashi ne da ƙarfe 3 da wani abu, ta yi sallar la'asar, ta yi wanka, ta yi kwalliya. Kayan da ta yi musu anko ita da ya Fati suka saka. Gida ya cika dai sai hidima ake. Momi ta hana Mimi yawan zirga-zirga sai da aka gama komai. Bayan an gama abin da za a yi ne da Momi, dab da magariba da za su tafi ta kira ya Fati ta ƙara tabbatar mata da kula da Mimi sosai da sosai, kada ta bar ta ta yi ta yawan aiki da zarya saboda ƙaramin cikin da ke gare ta ba zai juri wahala ba. Daga ƙarshe dai Momi ta ce gobe Mimi ta tattara ta taho gidanta in sun gama aikin nama, domin ta san in ta zauna dole za ta yi aiki. Fati ta yi dariya ta ce, "Momi, insha Allahu zan turo miki ita da wuri ma." Da daddare bayan kafa ya ɗauke ne Fati ta tambayi Mimi akan ciki. "Mimi, da gaske kina da ciki? Da shan aka yi miki ko kuma Allah ne ya kawo?" Mimi ta kwantar da kanta kan kafaɗin Fati ta ce, "Ya Fati, babu wani da shi. Allah dai maji roƙon bawa ne, shi ya dubi raunin mu ya bamu." Fati ta ce, "Alhamdulillah, ina jin ke zaki haifi macen da na daɗe ina kula fice. Allah ya inganta ya raba lafiya surukar daɗi." Ta miƙe ta yi ɗakin Ahmad domin faɗa masa labarin cikin Mimi, inda ta sa jariri a gaba tana kallo tana ayyana lokacin da ya rage ta samu nata na kanta. Don haka bacci ya kwashe ta da jaririn nan. A wannan dare wadda suka san labarin cikin Mimi Allah ya yi yawa da su. Mama na komawa ta faɗa wa mama, kai babba na dawowa ta faɗa masa, Fatiya Ahmad, Yasmin ta faɗa wa Audu. Abu dai kamar haɗin baki, duk wadda ta koma gida sai ta ba wa mijinta labari. A cikin ƙanƙanin abu kuwa abinda ya baza dangi. Abu dai kan dai Momi dai abinda bata sani ba shine shin Bature yana da labarin cikin nan ko bai sani ba. Ta san shi sarai da shiririta, tana so ta faɗa masa ya kula da Mimi, amma kunyar yi masa maganan cikin take. Da wuri suka fara aikin nama domin su samu su gama da wuri. Bayan gamawansu ne Mimi ta koma ta yi ɗas-ɗas, ta shirya, ta ɗibi naman suna da yawa, sannan Fati ta ɗiba mata kai ta sa mata a wani abu daban ta ce ta kai wasu Momi ma. Bayan ta gama ne tana tafiya suka yi sallama, ta haɗa mata kayan ta kaf sai gidan Momi, wacce tun ɗazun take waya cewar ya aka yi Mimin bata taho ba. Da misalin ƙarfe 3 ta isa gidan Momi. In tana zuwa ta je ɗaki ta yi kwanciyar ta. Bayan sun gaisa da Momi, baccin ta yi ba kaɗan ba, sai 5 da wani abu ta tashi ta fito ta yi sallar la'asar. A ƙurarren lokaci ta zo suka sake gaisawa da Momi, inda ta yi kicin, duk da Momi ta hana ta aiki ta ƙi hannuwa. Sai da ta gama abin da za ta yi ta je suka ci gaba da girki tare. Bayan sun gama ne ta je ta yi wanka, ta saka rigar atamfa sakakkiya, ta ci kwalliya, ta fito ta ɗaura miyar agushi tana gamawa. Bayan tana nan Momi dai abin nan abin sha'awa, kamar ba surukai ba haka suke ita da Momi. Little bata nan, tana gidan yayar Daɗi wadda take hutu a can. Daɗi da ya dawo suka haɗu a falo baki ɗaya, shi ma kamar Momi bai ɗauki Mimi a matsayin suruka ba. Yana zaune, bayan sun gaisa da Mimi ne fara karatun jarida. Momi ta mai da hankalinta tana kallon tashar MBC Action. Mimi ta fito kicin tana kawo wa Daɗi fura a kofin glass, ya karɓa yana tsiyaya, ta miƙa masa, inda ya karɓa ya ce, "To Allah miki albarka uwata." Ta tattara kaya ta maida kicin, shi kuma ya maida glass ɗinsa ya ci gaba da karatu. Ba a fi minti 20 da zaman su ba aka yi kiran sallar magariba. Mimi ta gama tuwon nan nata da komai, tana tsaye a wajen dining, kamar a mafarki ta hango Bature a ƙofar falo. Ta zare ido domin tabbatar da cewa shi ɗin ne ko gizo ke mata. Kiran sunanta da ya ne ya tabbatar mata da cewa shi ɗin ne. Su Momi da basu san da zuwan shi ba sai a yanzu suka ɗaga ido suna kallon shi. Minti 5 ya tsaya a wurin kafin Mimi ta ankara da zuwansa, domin tun lokacin da ta kawo abubuwan abinci take jerawa yana kallon ta, ita da 'yan bokon surukanta da suke zaune a falo. Dadi ne ya katse shi da cewar, "Suleimanu, shigo mana." Bai ce komai ba sai kallon Mimi da yake jira yake ta zo ta tarbe shi. Ganin haka ne Daɗi ya ci gaba da karatun jaridarsa. Mimi ta dubi mijinta da ke tsaye ya maraice alamar ta zo gare shi. Ta kai kallonta ga Momi, ga Daɗi, ta ga kowa yana abin da ke gabansa, kamar ma ba su san da Bature da Mimi a gurin ba. Shegu 'yan boko. Kai. Tana ganin hakan ta nufo inda yake, ta karɓi jakan da ke goye wadda ya ɗauko kayansa set biyu, ya jawo ta jikinsa ya raɓa ta, ta yi saurin ƙwacewa, ya kai hannunsa maran ta ce, "Ya bebi na?" Ta rabu wannan magana sai a kunnen Momi. Hamdala ta yi ga Allah a zuciyarta da ƙara tabbatarwa da yake Bature ya san da cikin, to lallai ko shi da Mimi sun san da shi kenan. Ita kam a yanzu ne hankalinta ya kwanta, ta yadda da cewa ɗanta namiji ne. A da ta ɗauka Aljana ta aure shi ko kuma ba shi da lafiya irin ta maza, ko kuma a zatanta zaman kai da ƙafa suke da Mimi. Amma a yanzu wannan tunani ya kau tun daga Mimi da ciki. A halin yanzu komai ya tabbata. Ta yi saurin tura hannunsa ta nufi falo da jakarsa, ɗakinsa na da ta ajiye masa. Ta fito ta same shi akan kujera wadda yake tsakiyar na su Momi. Ta kalli kafarsa ta ce, "Babana, da takalmi fa ka shigo min falo har center carpet na." Ya marerece cike da shagwaɓa ya ce, "Mimi ne ai take mini komai Momi, kuma ni a halin yanzu ganin ku ya sa ta ya hana ta ta yi mini." Daɗi ya kalli Mimi ya ce, "Maryam, ki zo ki hidimta wa mijinki, babu ruwan mu fa, mu fa ba sirkanki ba ne, ki ɗauke mu iyayenki." Cike da jin kunya ta zo ta taimaka masa ta cire masa jaket ɗin, ta tsuguna ta cire masa takalmi da safa, ta kai ɗaki, ta dawo da tire wanda yake ɗauke da ruwa da fura. Ya karɓa ya sha ruwa ɗin ya bar fura. Ya ce, "Mimi, baki gama abinci ba ne? Na yi missing ɗin abincinki mai daɗi." Ta ce, "Na kusa gamawa, ka sha furan tukunna kafin nan na ida." Ya ce, "Ki bar shi, ina sha kashe min jiki za ta yi. In kin gama abincin sai na ce." Ana cikin hakan aka kira sallar isha'i, suka tafi shi da Daɗi, ba su dawo ba sai bayan isha'i. Suna zuwa suka hau dining. Mimi ta zuba wa kowa abinci, kana ta zauna suka ci abinci, suna ta santin daɗin girki. Har ƙarfe 9 tana falo zaune, yayin da tun ɗazu shi kuma ya gama shiri yana jiranta. Momi ne da ta gaji da zamanta ta ce, "Ki dalla ta shi ki tafi gun mijinki." Tana buɗe ƙofan kuwa tarab kaman auren yake ya ɗauke ta, sai wuntsula ƙafa take, ya dire ta kan gado ya kifo a kanta. Ya ta harare shi ta ce, "Baka ce min fa zaka zo ba, sai ganin ka kawai zan yi. Na kasa haƙuri ne yasa na biyo ki. Yaushe zaka koma kenan?" Cewa zaki yaushe za mu koma? Ta marere ce ta ce, "Haba Bature, ya Bature, ban fa je gidan mama ba, tashi mu je yanzu." Hararansa ta yi ta ce, "Yanzu muka je yanzu minti nawa za mu yi? Dare ya yi fa. To zan kai ki gobe da safe, in ya so da yamma sai in ɗauke ki, tafiyar mu ya koma da yammaci kenan." Zumburo baki ta yi cike da shagwaba ta ce, "Gaskiya ni ba ini zan yi ba, kwana nake son yi." Fuskar shi da takaici na ɓacin ranta ya ce, "Idan baki mai da hankali ba to lallai ko ba za ma ki je ba, yanzu za mu tafi." Maimakon abin da ya ce ta yi ɗin na zumburo baki kawai ta kwaɓe fuska. Ya ce, "Fushi kika yi ko?" Nan ta yi banza da shi, ya ci gaba da birkito ta da fara wasanni da ita. Ya ce, "Sorry Mimi love, kin ga aiki na na baro na zo nan, na kasa haƙuri da ke ne, kin ga kuma bai dace a ce na ƙara kwana ba saboda mai gida na ma gun aiki ya ce tun da na yi aure na fara shiririta da aiki na." Haka ya dinga lallaɓa ta ta haƙura. Kamar yadda ya alƙawari, da safe ya kai ta gidan mama. Bayan sun gaisa da mama ne ya ce zai dawo ya ɗauke ta bayan azahar, don da wuri za su tafi. Daga nan ya je gidan ya Fati domin ganin bebi. Ahmad ya fito suka gaisa, suka yi ta masa tsiya angon ƙarni. Kunya ne yasa bai ce musu komai ba. Yanzu dai kowa ya san kenan tana da ciki, kowa yanzu ya san abin da suka yi. Shin ya ma aka yi suka gane? Yayin shiru suka gama masa tsiyarsa tsiyar dai. A can gida kuwa Babba da mama kamar za su goya Mimi. Babba ma da ya tashi tafiya kuɗi mai yawa ya bata, ya ce ta sayi duk abin da take so. Matan gida kuwa sun san abin da ke faruwa a yanzu, tun daga alamun ciki ya bayyana a tare da ita. Mama ne ta sa Mimi a gaba akan ta faɗa mata abin da take so da wadda bata so da wanda kuma take buƙata wadda babu a can, ta sa a nemo mata yanzu. Ta ce, "Mama, magarya nake so sai yajin barkono, yajin daddawa dai ya Fati ta bani." Ɗaya daga cikin masu aikin gidan mama ta kira ta tura shi kasuwar Rimi ya je siyo mata kurna da magarya, goruba da ɓararriya da wadda ba ɓararriya ba, da tsamiyar biri da dangin waɗannan kayayyakin da aya ɗanya ta haɗa wa Mimi. Tarkace dai buhu guda aka loda aka ɗinke mata shi, inda ta daka mata yaji cikin bokitin roba. Matan gida suka tsaya suna kallon ikon Allah, wato ashe dai duk su ba ma son 'ya'yansu suke ba, yau suka ga yadda ake son 'ya'ya. Mimi na kwance kan doguwar kujera ta tada kanta akan cinyar mama bayan idar da sallah ne inda ta fito. Mama tana shafa kanta a daidai wannan lokaci kuwa a haka Bature ya shigo ya same su. Mama ta ɗan ji kunya yadda ya ga ya tarar da ita tana shafa kan Mimi. Ya ɗan bugi kafar Mimi ya ce, "Dalla ki tashi katuwa da ke kin kwanta akan cinyar ta neman ki karya ta." Mama ta yi murmushi ta ce, "A'a babana, auta na ne fa ita ɗin." Ya sosa kai ya ce, "Au haka ne fa anti." Ta miƙe ta shirya, dama ta yi wanka. Mama ta hau sawa ana fito da kaya ana jerawa a Bature ya yi mamakin wannan uban kaya, duk da shi za su tafi kamar masu gudun hijira. Nan ta raka su har mota tana jaddada musu su kula sosai. Ta buɗe wa Mimi ƙofa ta shige. "Autata, a kula sosai kin ji, yanayin da da na yanzu ba ɗaya ba ne, sai a hankali." Mimi ta yi raurau za ta yi kuka tana kallon mama. Ganin hakan mama ta koma Ba tare da ta ƙara cewa komai ba, ta san ita ma kukan za ta yi in ta ƙara magana. Tana share ƙwallar da ya zubo mata. Bature jikinsa ya yi sanyi, banda aure waye isa ya raba ɗa da mahaifi, sai dai in mutuwa. A can gidan Momi kuwa, nan Momi ma ta haɗa wa Mimi kayan kwaɗayi da yawa, har ma da su aya mai suga da kuma kantu da sauran tarkace dangin su. Bayan idar da la'asar ne ya so su tafi, amma Momi ta tsaye da su. Daɗi ne da ya ƙosa da lamarin nan ya ce, "Don Allah Halima, ki bar yaran nan su tafi, kar su yi dare." Cikin wani irin yanayi ta ce, "Bature ne, da za ka bar min yarinyar nan za ta fi samun kulawa a nan." Zaro ido ya ce, "Momi, in bar miki ita a nan, ni kuma in zauna da wa? Ai gidan sai ya zamo kango in ba Maryam. Gaskiya ba zan iya zama babu ita a kusa da ni ba, ina kulawa da ita ko Mimi." Mimi dai bata ce komai ba. Momi ba dan taso ba ta haƙura, amma dai hankali na ba zai kwanta ba. A haka ya tusa ta abu a gaba. Biyar da wani abu suka ɗaga ta. Kafin su wuce Momi ta ce, "To ga ta dai amana na damƙa maka, ka kula da ita." Zan ƙara kula da ita, Momi. Momi ta ce, "To Allah dai ya sa wannan rawar kan da kake yi ba takura ma yarinyar nan kake ba, dan namiji ba shi da haƙuri akan mace mai ciki." Daɗi da yake bayan ta ya ce, "Ji dan Allah yadda kike, yadda girman ki, ko ma me yayi ai matarsa ce." Shiru kawai ta yi ta koma ciki. Bature kuwa suna ta sharan gudu akan titi domin yana so su isa da wuri. Mimi ne ta fito da yajin nan na daddawan nan da yake kulle a leda a cikin jakarta, ta dinga dangwala tana lasa. Bature na kallon ta, a ransa yana mamakin kwaɗayi irin na mace mai ciki. Ya ce, "Yarinya, ke da Kano ai sai kin haihu." Ta ce, "Haba, kar ma ka soma." Ya ce, "Da gaske nake, duk abin da zaki so zai sa ki zo sai na ga na gama da shi, sai dai idan wani abu ne ya taso." Ta ce, "Ta ai kuwa da na kira Momi na mata kuka." Ya ce, "Ai kuwa sai dai idan ita za ta zo ta tafi da ke, amma ni kuwa ko ta ce in kai ki ba zan kai ki ba." Cikin hiran ne ya ji shiru, ya leƙa ya ga ta yi bacci, ya ɗora kanta a kafaɗar sai gyara mata kwanciya. Suna tafiya su suka tarar da checking point. Sojan ya buƙaci Bature ya tada Mimi, ya ce masa matarsa ce ciki gare ta, bacci take. Ya ce, "Ka tashe ta in tabbatar." Ya ɗan bugi kuncinta ta tashi. Kallonsa ya maida ga sojan nan da ke tambayar ta, ta ce mijinta ne. Ya ce, "To Allah ba ku zaman lafiya." Ta koma baccinta. Bayan isha'i suka isa, sun yi ramuwar salloli suka kwanta. Washe gari da Farida suka kwance tsaraba suka hauci, abin nema ya samu, abin da ya zame musu abinci kenan, suna ta fama da kwaɗayi. Bayan sun je asibiti kwana 2 da dawowa aka yi scanning, cikin Mimi wata 2 ba sati 1, yayin da na Farida saura kwanaki kaɗan ya cika wata 4. Bature ya dinga kallon ɗantayensa da ke cikin Mimi ta cikin kwamfuta inda ya shafi cikinta yana murna. Zamansu ya kasance cikin jin daɗi da kulawa ba kaɗan ba, duk wani motsin da ta yi sai ya tarairaye ta. Cikin nan nata yana nan kuwa an saka mata leda a kai. Ba ta da kewa idan yana nan yana manne da ita, in kuma baya nan hadimanta suna nan a kewaye da ita suna mata fadanci da girmamawa kamar za su mata numfashi. Daga kayan kwaɗayinta sun ƙare kuwa, mama takanas ta sake loda mata wasu daga Kano aka sake aiko mata. Baƙo da kanshi ya je tasha ya karɓo. Momi kuwa kullum cikin waya take mata da bidiyo call tana ganin Mimi. Hajja ma ba a barta a baya ba, saƙonta ya iske Mimi ko ma ta kira ta. Safina takan shigo duk bayan kwana 2 ta duba amanar da Momi ta damƙa mata na matar ya Bature. Ya Tahir ma bai taɓa shigowa gidansu ba sai a halin yanzu da Momi ta tilasta mishi a wannan karo har da shi a masu sintiri domin duba Mimi bisa umarnin Hajja da Momi da suka saka su wannan babban aiki. Lallai kam. Bature san ba shi da sukuni akan Mimi, santa yake kamar mahaukaci, baya gajiya da kusantar ta saboda wani irin daɗin da yake ji yanzu dangane da ita. Ba shi da sukuni in ba a jikinta ba, abin da ya gwanin burgewa. Ita ma ba ta nuna masa cewar ta gaji, ko yaushe tana maraba da shi. Fauzi ta haihu inda su Mimi suka je da Farida Lagos, kwana 3 suka yi a can kafin su dawo sun samu baby girl, duk da dai wata 7 ta haihu, wato bakwainiya kenan. Sun ga gata a gurin Sunusi. Yarinya dai ranar suna ta ci sunan Mimi wato Maryam. Sun ji daɗin wannan kara, hakan yasa suka yi bajinta ba kaɗan ba. Suka dawo suka bar Fauza da mijinta suka koma Abuja cike da kewar juna, suna ci gaba da renon nasu cikin. Farko kenan daga cikin littafin Al'amarin Maryam kashi na 41. To alhamdulillah, wannan kenan. Ranar wata Litini da yammaci suna zaune suna hira ita da 'yan aikin gidanta haɗi da kallon wani fim a tashar Max. Tana sanye cikin atamfa na riga da siket daidai jikinta.
Ta cokala ɗaurin nan nata, tana zaune a kan kafet ne, ta miƙe ƙafa tana hambaɗar garin ƙuli-ƙulin da ke gabanta, yayin da su kuma wasu suna kan kujera, wasu kuma suna zaune a ƙasa kusa da ita. Wajen ƙarfe 4:30 Bature ya sallama ya shigo, suka gaishe shi. Ita kuma Mimi kallonsa take ya dawo da wuri. Nan suka watse suka bar su a falo. Ya matso kusa da ita yana cewa, "Mimi da iyalanta, kuna jin daɗin ku." Ta riƙo hannunsa ta ɗora kan cikinta ta ce, "Ya Bature, ai mutum rahama ne, zaman kaɗaici ai koyaushe ba shi da amfani, ba daɗi. Duk da dai akwai lokacin da mutum yake buƙatar ya ji ya kaɗaice shi kaɗai." Ta miƙe ta kawo masa ruwa da kunun ayan da ba ta rabo da shi a yanzu. Ta rage masa kayan da ke jikinsa ta kai ɗaki, ta dawo ta miƙe ta haye kan cinyarsa suka ci gaba da hira. Wajen ƙarfe 6 Yasmin ta yi sallama ta shigo. Bayan ta Audu ne ɗauke da Adil, sai kuma Bako da ya ɗauko mata katuwar jakanta. Mimi ta taso da sauri kamar za ta ce kamar za ta kifa, ta nufi Yasmin ta rungume ta tare da cewa, "Anti Yasmin, wannan ziyara taki da daɗi gare ta." Yasmin ɗin ma dariya ta yi tare da cewa, "Anti Mimi kenan, kar da yake kada ni kiwo baby bebin mu illa." Ta karɓi akwatin Yasmin a hannun Bako za ta shige ɗaki, sai ga Little ita ma ta shigo tana kici kici da tata akwatin. Mimi da gudu suka rungume juna da Little tare da cewa, "Yau dai gida yayi albarka." Little ta yi dariya ta ce, "Aiki bar ma wannan zancen tukunna, dama mun so mu baki surprise ne, shi yasa ba mu faɗa miki zuwan mu ba." Ta karɓi kayan su ta fara shigewa da su ciki. Little ta nufi Bature da ke zaune yana kallon su baki buɗe, ta shige jikin shi ya shafi kanta ya ce, "Autar Momi, yau ku ne a garin namu?" Yasmin ta ma ta matsa ta gaida shi. Mimi ta dinga zarya tsakanin falo da kicin ita da masu aiki, sai da suka cika musu gabansu da abin buƙata kana ta zauna ta suka gaisa ta ce, "Ku ci abinci ku yi wanka ku huta." Yasmin ta ce, "Ba mu tare da yunwa ko gajiya, don a jirgi muka taho." Ba su ci abincin wani abin kirki ba, sun jima suna hira, sai dai kunun ayan nan da dambun nama suka fi sha, inda aka zarce da hira nan. Nan take jin bikin kanwar Yasmin suka zo wadda za a fara ranar Laraba ita da Yasmin ɗin. A nan suka zauna a gidan Mimi saboda ba ta son cikowar mutane, ba za ta kuma iya sharing na toilet da mutane da yawa ba. Ana yin kira Bature ya tashi ya shige ɗaki ya yi shirin masallaci ya tafi, su kuma suka yi sallah. Bayan ya dawo da isha ne ya tarar da su cikin shirin fita. Mimi na jiransa za su je gidan su Yasmin domin su san da isowar ta. Yace a dawo lafiya, suka ɗauki hanya. A can gidan su Yasmin hannu biyu aka karɓi Mimi domin bata taɓa zuwa ba, amma dai yawanci sun san da ita domin sun je bikinta. Lallai ta samu karɓuwa a gidan, ba ƙaramin kula da ita suke ba, kamar za su goya ta, manya da yara sai haba-haba suke da ita, suna mata mitar bata taɓa zuwa ba. Murmushi kawai ta yi a zuciyarta cewa take, masu kuɗin nan sai kana baya-baya da su, idan ba haka ba sai su ga kamar abin duniya dan abin duniya kake tare da su. Nan aka shiga hiran biki har da amarya wadda ta ɗauko anko ta ba wa Mimi kyauta, duk da cewar dai Yasmin ta yi musu ita da Mimi, amma ita ce kawai ta ce ta yi niyyar hakan ɗin. Mimi ta karɓa tana ta godiya. Har 11 suna gidan, inda ta ji daɗi ba kaɗan ba yanda suka karɓe ta, duk da dai kuɗin da suke da shi da kuma shaidar kafirin girman kan da aka musu ba kaɗan ba. Gashi dai ita ba su mata ba. Ta ayyana a ranta ba ƙaramin soyayya Yasmin yake wa Audu ba, in ba haka ba da ba ƙaramin soyayya Yasmin take wa Audu ba kai, in ba haka ba ba za ta taɓa barin wannan uban dukiya nasu ta tafi wurin Audu ta aure shi ba, duk da cewa shi ɗin ma ya tara manyan kuɗaɗe, amma ko kusa kusa ba za a haɗa kuɗinsa da na ubanta ba, duk da dai a halin yanzu tsohon gwamna ne, amma sanata ne mai ci a yanzu. Nan suka fito suka shige mota ita da Little suna jiran Yasmin wadda bata fito ba. Little kuwa tana yi wa Mimi ne gulma, "Gaskiya ya Mimi, ba ƙaramin so yan gidan nan suke miki ba, ba daga zuwan mu kamar za su riƙe ki baki ɗaya. Wallahi mugayen yan renin wayo ne, suna kallon mutum a ɗage, idan ka zo kafin a yi maka dariya sai an ji waye waye dadinka, me yake da shi zuwa kurtun farin jini. Ina ga ke kuwa gashi daga zuwa kin zo da kurtun farin jini ya fashe miki a gidan nan. Mu ma fa dan sun ga babu abin da suka fi mu ne, amma wallahi da duk da uban su politician ne shi yasa muka sake din ma." Mimi ta dinga dariyar maganar Little tare da cewa, "Haka ake yawan faɗa, ko Yasmin da take ƙaunata mutane da yawa mamaki suke, ana ganin aure na da Bature zai sa ta fara kishi da ni, amma kin ga babu matsala ko kaɗan tsakani." Little ta ce, "Wallahi kuwa har Momi mamaki take, kuma ta san kusancin kuwai ko Yasmin za ta yi miki wani halin ta." Mimi ta ce, "To Allah dai ya sa kar ta yi mini. Amma dai Anti Yasmin sai a wani lokaci kamar yar ƙwaya haka take." Nan suka yi ta hira ko in ce gulma, a haka suka fito.
Kirikiri Mimi ta guji ɗakin mijinta ta koma cikin su, wai a can za ta kwana. Hira suke har dab da asuba, sai da suka kai suna hira kafin bacci ya kwashe su. A cikin kwanakin bikin nan sun sha zarya, domin Yasmin akwai kafar yawo, ta ja su can, ta ja su nan, ta ja su can, amma sai da suka yi sharshar, sun sha sun huta, sun yi kunnin shi ja. Ga kitson nan da aka yi musu da ke Mimi kanta akwai gashi ba kaɗan. Farida ma ba a bar ta a baya ba, da ita ake duk wannan abin ɗin zirga-zirgan. Sautari sai dai Bature da Ishak su dawo gida matayensu ba sa nan. Bature yakan ce Yasmin akwai shedaniyar yarinya wallahi. Mimi tun tana tambaya ta ta ce mini za su fita, to yanzu har ta daina tambaya ta ma tun da ta haɗu da Yasmin, ai sai a hankali. Ranar Juma'a da za a yi dinner ita ce rana ta ƙarshe a tsarin bikin, sai wacce za a yi Asabar bayan kai amarya da safe Audu ya iso. Da daddare suka je dinner suka dawo, har da Farida wacce Mimi ta bata anko ɗin da amarya ta bata kyauta. Sun samu Bature shi kaɗai a falo yana zaune yana aiki a system ɗinsa ko a jikinsa. In suka zube a falo da misalin ƙarfe 12 na dare Farida ta shige gidanta. Audu ya cire hular kansa ya ce, "Ya Bature, wai baka yi bacci ba ne?" Ya ce, "Ina na ga bacci? Kun bar min gidan nan ne kaɗai, kun bar ni ina gadi." Suka sa dariya. Yasmin ta zauna kan kujeran da Audu yake kai, ta ɗora kafaɗarta akan cinyarsa. Bayan ta cire takalmin da ke kafarta ta ce, "Don Allah ka danna min kafata darling, na gaji." Gyara zaman kafar ta yi akan cinyarsa ya fara ja mata yatsunta yana matsa mata kafa. Little kuwa kusa da Bature ta je ta kwantar da kanta a kafaɗarsa ita ma, yayin da Mimi ke ɗaya gefe tana zaune tana kallon ikon Allah ba tare da ta yi wani abu ba. Kunyar su Audu take ji matuƙa. Kamar wadda aka musu dole suka kunna horror film suka fara kallo a tashar MBC Action. Sun yi tsit sun nitsu saboda horror film ɗin ya tafi da imaninsu, yana da ɗan wani irin yanayi. Audu yana ɗan daddanna waya yayin da Bature yake aikinsa. Little ta ƙara shigewa jikin Bature saboda tsoro. Mimi ma tana gefe, bata san lokacin da ta matsa jikin shi ta kankame shi ba. Ita da Little suka hana shi sakar, sun sa shi a tsakiya ta hanyar kankame shi, sun hana shi aiki ko kwakwaran motsi. Wayar Little da ta yi ƙara, Yasmin da ke jikin Audu a tsorace ita ma ƙaran wayan ya mugun tsorata ta, ta tashi ta sa ƙara. Dukansu suka firgize suka dube ta lokaci ɗaya, su ma a razane, fuskan su cike da tsoro wanda ya saka ta yin ƙara, kana suka washe da dariya har izuwa mazan. Little sai ta ɗauki wayar ta sa a handsfree domin Daddy ne ke kiranta a shagwaɓe. Ta ce, "Daddy, ka tsorata mu wallahi." Ya ce, "Kiran nawa ne ya razana ki autata?" Ta ce, "Just muna watching na horror film ne ka kira." Ya ce, "Okay." Suka gaisa har da Bature. Daddy ya ce, "Wato ta dawo Sunday." Wayo ya ce, "Dole ta dawo Sunday domin Monday za a koma makaranta." Ya tambayi Mimi, ta miƙa mata wayar, ta ce, "Daddy, ina wuni?" Ya amsa, "Lafiya mama na, ya jikin naki?" Ta ce, "Lafiya lau." Daddy ya ce, "To a dinga kula, kin ji ko? Momin ki tana nan kullum tana zancen ki." Ta ce, "To Daddy, a gaishe min da momi. Ba ta kusa?" Ya ce, "Eh, ta je birthday party na friend ɗinta." Ya tambayi Yasmin, aka miƙa mata wayar, ita ma suka yi hira sosai har ta fi ma Mimi sakewa da Daddy. Mimi kuwa tunani take shi dai wato da ke ɗan boko ne babu ruwansa. Da a ce Yasmin ce ‘yar uwarsu wadda take sakewa da Daddy, to da sai ta fi Mimi, domin Daddy yadda yake son ‘ya'yansa haka yake son surukansa. Hira ne ta ɓalle bayan ajiye wayar Daddy da aka yi har Audu ya fara hamma. Ya ce, "Bature, ni dai bara in je in kwanta." Ce, "Okay, ni ma fa baccin nake ji, amma Maryam Maryam da Maryam, wato Little da Mimi kenan, sun sa ni a tsakiya, ko motsi sun hana ni domin gobe ma weekend ne fa." Audu ya yi dariya ya ce, "Tsofaffi tsofaffi kenan, ka san su da shegen tsoro. Kuna tsoro kuka fara kallo." Yasmin ta ce, "Tab, lallai ma kan ubanta." Duk suka juyo suna kallon ta. Mimi ta ce, "Anti Yasmin, lafiya?" Tana haki kamar wacce ta yi gudun tsere. Ta ce, "Wani labari ake yi a group ɗinmu na school yanzu nan na gan shi ta WhatsApp. Wata friend ɗinmu ne aka yi wa kishiya." Magana ta yi tana nuna wayar ɗin da ke wayar hannunta cike da tashin hankali, wai a ce wai za a mata kishiya? Kai, ai ne a ce za a min kishiya. Mimi ta mai da numfashi ta ce, "Kai, amma kin bani tsoro wallahi, na ɗauka wani abin tashin hankali ne ya faru." Tana kallon Mimi ta ce, "Akwai tashin hankalin da ya wuce kishiya ne a rayuwa yanzu? Ai wallahi da amun kishiya gara in mutu." Duk suka zaro ido suna kallon ta cikin mamaki banda Audu, domin ya saba jin hakan din a bakin ta. Mimi ta ce, "Lallai Anti Yasmin, ki ce ran da Audu zai ƙara aure akwai Yaƙin duniya na uku. Kallon shi ta yi hankali kwance, sannan ta dubi Mimi da alamar maganar bata mata daɗi ba kenan, ba tare da la'akari da yayan mijinta yana wurin ba ta ce, "Ai wallahi Mimi, duk ran da Audu ya nemi ya ƙara mata, to zan kashe ta, in kashe kaina, in kashe shi, kowa ma ya huta, mu tafi can duka mu je mu ta fama." Mimi cikin tsananin kiɗima ta ce, "Duk soyayyar da kike masa nan?" Ta ce, "Yes, gara in kashe shi, in kashe ta, in kashe kaina, sai mu tafi can mu je mu huta kawai baki ɗaya." Tsit suka yi, babu wanda ya ko ƙwaƙwaran motsi. Hakan ya sa ni ma na yi tsit da bakina. Duka duka a nan nake dakatawa, mu je zuwa littafi na gaba, tare suke shi ma.